Cece-kuce da ake yi a kan shirin fim ɗin Labarina, wanda ta kai ga har ana cewa Nafisa Abdullahi da Fati Washa kowa da ya sani aminan juna ne. Wanda yanzu ake raɗe-raɗin cewar wai sun kai ga ba sa magana, har sun yi bidiyon cewar kowacce ta goge contact ɗin ɗaya. To mai sauraro, gaskiyar batu dai a cikin wannan bidiyon sai ka za ka ba wa idonka abinci. Domin kuwa mun zakuɗa, mun je mun binciko, mun bankaɗo, mun kawo maka gaskiyar wannan batu. To mai sauraro, amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine karonka na farko na ziyarar wannan babbar tasha tamu mai albarka, ka daure ka rangwaɗa mana subscribe, kana ka dangwala alamar ƙararrawa domin sake samun videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya da ɗawainiyar da kake mana na wajen kallon wannan bidiyo namu, mu kuma har kullum za mu ci gaba da kawo maka sahihan bayanai ko kuma in ce gaskiyar batu akan abin da yake faruwa. To mai sauraro, idan kana bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, ba ma iya labaran cikin Kannywood ba, har wajenta da ma duniya. Mu duk abin da muke ganin mai sauraro kana buƙatar sani, kana buƙatar ilimi a kai wanda baka sani ba, mu kuma za mu ci gaba da jimirin kawo maka shi domin ka san abin da yake faruwa. Har kullum mu ne ku, kuma ku ne mu. To mai sauraro, a cikin wannan dai tasha tamu mai albarka, kar ka manta da jimirin yi mana subscribe, domin hakan shine zai baka damar samun videos ɗinmu a zarar mun ɗaura. Shi yasa mu kuma kullum muke ƙoƙari domin kawo muku sahihin bayani ko gaskiyar abin da yake faruwa a cikin wannan tasha. To mai sauraro, in koma kacokan kan batun da ake yi na cewar wannan faɗa da aka yi tsakanin Fati Washa da Nafisa Abdullahi dan akan shirin fim ɗin Labarina. To mai sauraro, gaskiyar wannan batu dai ita kowa ya sani jaruma Nafisa Abdullahi ita ta fara hawa wannan role a cikin fim ɗin Labarina. Wanda ƙarshe ta sanar da wani matsala ko kuma in ce personal issue nata da ba zai sa ta ci gaba da yin wannan bidiyon fim ba. Wanda hakan har ya kawo musu cece-kuce tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Nafisa Abdullahi, wanda har aka dinga tona asirin juna a cikin wannan bidiyo, duk mun kawo maka mai sauraro. Kana in ka duba tashar mu a baya, mun kawo maka bidiyon duk yadda rikicin yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Wanda yanzu haka ma mai sauraro ana ta raɗe raɗin cewar wai sun samu matsala da Nafisa Abdullahi da Fati Washa. To kamar yadda ka sani a wancan bidiyon ma da aka yi na faɗan Naziru Sarkin Waƙa da Nafisa Abdullahi, to yanzu haka sun shirya. Domin kuwa ita ta sanar da cewar wannan matsalar tata ba wai wani ne ya shafe ta ba, a'a, matsala ce ta ita kaɗai, domin ta ce harkar business ɗinta ce da take yi a ƙasar waje. Ita kuma ba zai ta ringa kasa business ɗinta ba tana dawowa tana shooting wannan fim, domin alherin da take samu a wancan business ɗin ya fi na wannan. Ta faɗo social media ta faɗi gaskiya. To kamar yadda shi ma Naziru Sarkin Waƙa ya maida martanin bakinsa. To wannan cece-kuce dai da ake ta yi akan cewar Fati Washa da Nafisa Abdullahi ba sa jituwa a yanzu a masana'antar Kannywood. To mai sauraro, ba haka ba ne ba. Domin ita Fati Washa babu ruwanta. Wannan dai role da ake bata yanzu ta buga a Labarina, wannan tsohuwar jaruma ta cikin shirin wannan fim, ita aka bata ta ci gaba da yin role ɗinta, ta ga ba za ta iya ba, ta sanarwa ta faɗa. To ita kuma Fati Washa me laifinta? Domin an bata wannan role ne za a biya ta, kuma ita aikin kuɗi take a masana'antar nan ta Kannywood. To mai sauraro, waɗansu suna ta yaɗa jita-jita wanda a turanci ake kira da propaganda akan cewar wannan labari yana ta yaɗuwa ne akan wai shirin fim na Labarina, wanda ake tunanin wayannan jarumai guda biyu sun samu matsala. To mai sauraro, domin kuwa wannan duk ba shine sahihin labari ba. Domin kuwa wannan abin ita ta fito ta bayyana gaskiya cewar bai taɓa matsalar ta ba. To amma mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine karonka na farko na ziyarar wannan babbar tasha tamu mai albarka, ka daure kai mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake samun videos ɗinmu da zarar mun ɗaura.